Macen da yake so kuma ta kwanta mashi a rai. Yana daga cikin ƙa'idodin aure shine zama akwai soyayya, akwai soyayya ta gaske. Da zaran babu soyayya an samu babban matsala. Idan kin ji ba ki son mutum, kada ma ki yadda ki aure shi. Shi ma idan ya ji bai so kai da aure ki. Kuma ku iyaye, kada ku yadda ku tirsasa 'ya'yanku auren dole. Kada ku yadda, kada ku yadda, cutarwa ce. Duk mutumin da ya tirsasa ɗansa ya auri matar da bai so, to ya cutar da ɗan, ya cutar da matar. Duk mutumin da ya tirsasa 'yarsa ta auri namijin da ba ta so, to ya cutar da namijin, ya cutar da 'yar. Dan dai ba zaman arziki za a yi ba, zaman bala'i za a yi. To Allah ya kiyaye. Fankihu, ku auri, ma tsaba lakum, matan so kwanta muku a rai, min nisa'i, ku auri masana biyu, wa thulatha, ko kuma ku auri uku, wa ruba'a, ko kuma ku auri huɗu. Daga nan auren musulunci na sunna ga wanda ba manzan Allah ba, to daga nan ya tsaya, daga nan ya tsaya. Duk wani musulmi ya aure mace biyar, to na biyar ɗin auren bai kullu ba. Da za a ɗaura mutum aure, da yau za a ce mutum ya saki matarsa ta huɗu, bata cika idda ba, aka ɗaura mashi aure da ta biyar da wata mata, da yana ganin ai ya saki ta huɗu, mata huɗu gare shi, ya saki ɗaya, yanzu yana ganin ba saura uku ba, yana ganin kamar ya samu gurbin aure ko? To ba zai samu gurbin aure sai ta cika idda. In ya kuskura aka ɗaura mashi aure da wata, to auren babu. Da yanzu wannan tana nan ta biyar. Dan idan mutum ya saki matar shi bata cika idda ba, to har yanzu tana nan ainihin a matsayin matarsa sai da ta cika idda. Ina ba ta an gane ko? Yawa, akwai maganganu a wurin masu yawan gaske. Akwai at-talaqul raja'i, akwai at-talaqul ba'inu da makamantansu. Wannan ba bayanin muke yi ba, amma da abin da ke so shine ku lura, aure wanda musulunci ya halatta a yi, a mace ɗaya ce ko nawa, ko biyu ko nawa, ko uku ko kuma huɗu. Shine Allah ce fa in khiftum alla ta'dilu, idan kuma kun ji ba za ku iya yin adalci ba ga su matan, mutum ba zai iya yin adalci ba idan ya auri mace biyu, ko mutum ba zai iya yin adalci ba idan ya auri mace uku, ko mutum ba zai iya yin adalci ba idan ya auri mace huɗu, to shikenan fawahidatan, to tsaya ga mace ɗaya, sai tsaya ga mace ɗaya. Aw ma malakat aymanukum, ko kuma idan mutum ya ga ba zai ba iya yin adalci ga ita ɗiya ba, to sai mutum ya auri baiwa. A lokacin da akwai bayi kenan ko? Yanzu ko babu bayi. Wannan shine abin da ake ciki, ba bayi yanzu. Kenan yanzu idan mutum ba zai iya auren mace guda ba ya iya ɗaukan ɗawainiyarta ba, to yanzu babu wata mafita na maganar bayi kuma babu. Babu. Sai dai ya yi mi? Sai dai ya ci gaba da azumi, ya ci gaba da haƙuri har da Allah ya kawo mashi wadata da zai iya auren mace ɗiya ya ɗauki nauyinta. Zalika adana Allah ta'ulu, wannan shine mafi kusa na Allah ta'ulu, kada ku yi zalunci. Allah ta'ulu, kada ku yi zalunci. Wannan aya tana ɗauke da karatuka masu yawa, kuma in Allah da za mu ji wasu daga cikinsu. Me dangantakar auren mace huɗu da marayu? Ku sake kallon aya jama'a. Wa in khiftum alla tuqsidu fil yatama, idan kun ji tsoron ba za ku iya yin adalci ba game da marayu, sai aka ce ku auri mata biyu, huɗu, uku. Idan ba ku iya adalci ga mata biyu, huɗu, uku, ku tsaya ga ɗaya. Jama'a, me dangantaka tsakanin maraya Da ƙarin aure. Kaga ayar tana buƙatar karatu ko? Jama'a, kuna fahimta? Idan kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba ga marayu, to ku ƙara aure. Kaga ya kamata akwai bayani sosai a ƙarƙashin ayar nan. To kuma ga lokaci yana neman ya ƙure, amma me ke ciki? Magana batun kare haƙƙin marayu, kare haƙƙin masu rauni, wanda yana nuna hatta a aure ku biyu, a aure ku uku, a aure ku huɗu, rahama ce, tausayi ne daga Allah. Ko kafirai sun so ko sun ƙi, ko zindiƙai sun so ko sun ƙi, Allah bai ce a aure ku biyu ba, a aure ku uku, a aure ku huɗu ba, sai saboda me? Sai saboda tausayi. Kuma tausayin me? Tausayin marayu. Kuma ku ne kuka fi sanin zafin maraya, domin ku ne ake mutuwa a ban maku marayu. To a sakamakon marayu aka shar'anta aure ku biyu, uku, huɗu. Sannan kuma har yanzu a wajen tausaya maku kuɗin, aka ce idan ba za a iya auren ku ku huɗu ba, ko ku uku ko ku biyu, a yi adalci a kuma ɗaya tak. Shi ma duk tausayi ne. Ku kalli Allah da tausayi, da tausayin bayansa. Sa'an nan aka ce gaba ɗaya ma a haƙura da auren idan dai an san ba za a iya biya muku da buƙatar ku ba ta rayuwarku, a haƙura kan ma aure ku. Balantana a aure ku a gudu, balantana a aure ku a gudu, talauci ya yi talauci, a nemi miji a rasa. Ba a sha haka ba? To kaga kenan wannan sura ce za ta gwada maki haƙoƙa na ɗan adam da haƙoƙa na mata da haƙoƙa na marayu. Hatta wannan abin da kuke ganin cewa baya cikin haƙƙi, ko kuma a'a ana danne haƙƙin mace, ana mata kishiya, kamar yadda yake doka a wasu ƙasashen Larabawa. Bai kamata a doka ce mutum bai isa ya aure mace uku ba, mace biyu, sai an je kotu a ba da fom a cika. Kuma wai wannan doka ita ce ake so a kawo Najeriya fa. Alhali asalin auren ku guda biyu, uku, huɗu, tausayi ya kawo ai hakan. Kuma in Allah da za ku ji tausayin ku da kanku. Bari mu je wajen bayanin ta, Allah ya kai mu gobe lafiya. Idan aka ba da fom, namiji zai cika: ni wani mijin wance, na yadda zan ƙara aure, amma ita wance uwar gida za ta iya sakin kanta in ta ga dama, za ta iya sakin amarya in ta ga dama. Dole, dole, dole kafin ka aure ta ka sai mata gida flat, akalla 3 bedroom flat, akalla ka aje mata naira miliyan 30 a akawun ɗinta. Kuma idan auren ku ya mutu, za ta ci gaba da zama cikin wannan gidan 3 bedroom flat, ga kuma me? Ga kuma naira miliyan 30. Don haka gaba ɗaya Laraba sai suka kwalwa suka kasa yin aure. Sai aka waye gari ana ta haihuwan mata, suna ta girma, suna ta karatu, suna girma, ba miji. Doka ta same ta sa kangi. Sai aka waye gari 'yan Shi'a sai suka kurɗa a ciki, suka kawo auren mutu'a. Shikenan sai al'amari ya yamutse. Yanzu a Madina wagga ta manzon Allah akwai budurwa ya shekara 45, 50. Ko assalamu alaikum ba a ce a gidansu ba. Shekara 40, 50 budurwa, ko assalamu alaikum a gidansu a ce an ga an gani ana so ba. An tsananta ba? An tsananta. To da haka mu in ana magana haƙƙin ɗan adam, to bana in Allah ya yarda, Allah ya ba mu muwafaka, To fa za mu ji meye haƙƙin ɗan adam, meye haƙƙin mace. Hatta abin da kuke kuka a kansa ake hure muku kunnaye, Allah bai kawo shi ba sai saboda tausayi. Allah ya muna albarka, Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu. Wannan karatu za a gan shi insha Allah Manara TV ƙarfe 10, ƙarfe 9 zuwa 10 insha Allah. Ba maki a fara daga gobe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.